Za su tafi za su shigo su yi mata sallama. Bayan ta kammala komai, ta sake gyara kwalliyar fuskarta. Sannan ta zauna tana addu'o'in maraice. Ya ɗan jima da dawowa, sai dai yana ɓangaren Sadiya. Sai da ya gama lallaɓa ta akan laifinsa na safe sannan ya wuce sashen Salma. Tana ganinsa ta taso, ta ƙaraso gabansa ta rungume shi. Na yi kewarka, baka kira ni ba. Na kira ka kuma a kashe. Ta yi maganar cikin shagwaɓa. Ɗago kanta ya yi yana duban yadda bakinta ke sheƙi. Ya kama bakin ya tsotse tas. Har sai da tsayuwar ta fara gagarar su. Ta ɗan janye sannan ta bashi wuri ya wuce yana lumshe ido. Ya zauna a kan kujera. Duk ranar da zai koma wurin Sadiya sai ya dinga jin wani irin ɓacin rai. Abincin ta jera masa ya zauna ya ci sosai. Ya yi mata godiya sannan ya ce zai je ya watsa ruwa. Har bakin ƙofa ta rako shi, ya sake ƙanƙame ta a jikinsa sannan ya wuce. Ta ɗan jima tsaye a bakin ƙofar ta tana tunanin me yasa bai taɓa gaya mata yana son ta ba. Ko dai kawai kyautatawan da take yi masa shi ya sanya yake ba ta kulawa. Ta yi ajiyar zuciya tare da kwantar da kanta a jikin ƙofar. Washe gari da wuri ya fice, daga ita har Sadiyar babu wanda ya ga fitarsa. Salma ta tsinci kanta a cikin kewa da tunani. In dai haka ne, Inna ta daɗe a cikin kewa da damuwar rashin masoyi kamar mahaifinta. A hankali take takawa har ta iso falo. Kiciɓus ta yi da Sadiya. Duk suka dubi juna a yanayinta kamar ba ta da gaskiya. Anty Sadiya, ina za ki je? Ta harare ta. Ajiya ta aka baki? Ta taɓa baki ta manna waya a kunne alamun za ta kira Salim. Hakan ya sa Sadiya ta mayar da mayafinta ta ajiye cike da baƙin ciki. Ta yi rantsuwa da ko za ta yi yawo tsirara ne sai ta ga bayan Salma. Ta ɗaga waya ta kira malaminta ta ce babu damar fita saboda Salma ta kafe ta tsare. Ni wai wannan wani irin aiki ne kuke yi amma ko a jikinta. Na gaji da zuba kuɗi babu wani canji. Idan ba za ka iya ba sai in sauya wani. Daga can bokan ya ce ki kwantar da hankalinki, ki samu ki zo za mu canza salon aikin ne. Kada ki damu kanki. Salma kuwa kiran Salim ta yi bai ɗaga ba, sai kawai ta tura masa saƙo akan za ta ɗan kewaye masarautar. Ya ba ta amsa da babu matsala yana mitin ne. Gidan Ramma ta fara shiga sannan ta roƙe ta akan ta ɗan raka ta su tattaka. Suna tafe suna hira. Abin da ya ba Salma mamaki yadda ta ga masarautar mai girman gaske. Ta juyo tana duban Ramma ta ce ashe gari guda ne masarautar. Ta ba ta amsa da ai babu masarauta mai girman wannan. Ya tara sassa da dama. Ta gyaɗa kai suna ci gaba da tafiya. Ita kuma tana yi mata bayani. A lokacin suka iso cikin wani gini mai girman gaske sai dai a rufe yake. Ta juyo ta dubi Ramma alamun tana neman ƙarin bayani. Ramma ta ce ki rufa wa kanki asiri ki zo mu koma. Kin ga wurin nan ba a buɗe shi. Dodanni ne ke rayuwa a ciki. Duk duniya mutane biyu kaɗai suke iya shiga. Sai kuma Gwaggo Sahura ta bayar da labarin wurin nan a matsayin wuri mafi hatsari. Shi yasa kowa yake kiyayewa. Amma wani tarihi da na ji an ce bayi ne da aka siye su aka zube a wurin, wasu kuma sun ce mahaukata ne. Sanin gaskiya sai Allah. Salma ta yi shiru daga bisani ta kafa wurin da ido. Gabanta yana tsananta faɗuwa. Waye mukullin ke hannunsa? Ramma ta zaro idanu. Ki zo mu je, kada ki tayar mana da guguwa a cikin gidan nan. An ce akwai wani da ya yi yunƙurin buɗewa sai ga guguwa ya hargitsa masarautar ya kashe mutane da dama. Salma ta gyaɗa kai. Ba buɗewa zan yi ba. So nake dai kawai in ji ƙarin bayani a wurin masu tsaron wurin. Ramma ta raka ta gidan mai gadin wanda babu nisa da wurin. Bayan ya durƙusa ya kwashi gaisuwa wurinta ta auno masa tambaya. Idan aljanu ne a wurin nan ko dodanni, me yasa kake gadin su bayan su ya kamata su yi gadin ka? Waye yake shiga ciki? Bakin mutumin ya fara kakkarwa. Eh, ni nake shiga kullum ina kai abinci da ruwa. Salma ta ware idanu. Su waye kake kaiwa abinci da ruwa? Ni ma ban sani ba, bana ganin kowa. Kawai bani umarni ake yi in dinga ajiyewa kullum. Salma ta haɗe hannu a ƙirji. Idan ka kai kana dawowa ka kwashi abubuwan da ka ajiye? Ya gyaɗa kai. Mamaki ya ƙaru a fuskarta. Mu je ka buɗe mini. Jikinsa babu inda baya ɓari. Ki gafarce ni, wannan umarnin daga Gwaggo ya fito kuma mai martaba ma Ya yi na'am da umarnin. A tarihi babu wanda ya taɓa shiga wurin nan sai jini na. Kakana ya fara tsaron wurin, da ya rasu babana ya gaje shi. Bayan ya rasu ni kuma na gaji babana. Ramma dai ta koma gefe tana kallon ikon Allah. Bani makullin. Zai yi mata musu ta daka masa tsawa. Ko ka bani makullin ko kuma in yi maka sharri da ka neme ni. Kai ka san Yarima da kansa zai fille maka kai. Tab, da ya ga wannan ranar gara ta buɗe ɗin kowa ma ya mutu. Don haka ya ɗauka ya bata, ta juya suka bi ta a baya. Suna ƙwala mata kira. Ganin ta ƙi ji, Ramma ta ruga da gudu ta nufi fadar mai martaba domin ba ƙaramin gigita ta yi ba. Salma ta buɗe ƙofar ta yi addu'a sannan ta cusa kai. Lamarin da ya jawo mai tsaron ya faɗi ya sume a wurin. Gaba ɗaya cikin wurin ya yi yana, don haka ta dinga cirewa tana cusa kai. Babu kowa a ɗakin sai wani ƙaton fanteka wanda da alama a ciki ake zuba abincin, sai kuma kuttun ruwa. Ta ci gaba da shiga. Ɗakuna biyu ne a cikin falon da ake ajiye abincin kuma duk suna da duhu. Ta shiga ta haska hasken wayarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta da ƙarfi. A lokacin sarki da tawagarsa suka cika wurin, kowa da abin da yake faɗa. Gaba ɗaya an rasa samun mutum ɗaya da zai iya shiga ya fito da Salma. Shi kansa sarkin jikinsa ya yi sanyi, ya san mai afkuwa ta riga ta afku. Ga mai gadin wurin a sume, wuri ya cika. Fulani kuwa ta shiga tashin hankali, ta kasa haƙuri, ta yi ta kiran Salim, bai ɗauka ba. Sai daga baya ya ga kiran, jikinsa yana rawa ya kira Fulani. Kafin ya yi magana, ta fara magana cikin kuka. Yarima, maza ka zo gida, Salma ta shiga wurin da aka killace ba a shiga. Yanzu haka an ce har yanzu ba a ga fitowarta ba. Gashi kowa ya kasa shiga ya fito mana da ita. Ka taimake ni kada na rasa Salma. Salim ya katse wayar ya wuce mutanen da yake mitin da su. Kiransa suke yi amma ko alama bai waiwayo ba. Salmarsa tana cikin hatsari. Gumi babu ta inda baya tsatstsafo masa. Masifa yake yi yana bugun sitiyari. A ganinsa ta yaya za a ce an rasa wanda zai iya shiga ya taimaki matarsa? Tuƙi yake yi yana ganin kamar ba zai kai ba. Salma kuwa bayan ta dinga karanto addu'o'i wanda a zahiri sai da ta firgita har ta yi niyyar ta juya, ta ji muryar wata dattijuwa tana cewa, "Ki taimake mu jikata." Da sauri ta dawo ta sake haske ta. Su waye a ciki? Mutane ne kuma lafiyar mu ƙalau. Ta jinjina kai. Kin tabbatar ba za ku cutar da ni ba? Da sauri ta ce, "Wallahi ba za mu cutar da ke ba." Salma ta miƙa mata hannu ta fito da ita. Suka tsaya a wannan falon, sannan ta miƙa wa ɗayan da bata san wane ne ba hannu. Shi ma ya fito yana dubanta. Fuskarsa a rufe da gashi. Nishi take ji sama-sama, don haka ta dubi tsohuwar nan alamun ƙarin bayani. Ta ce, "Akwai mutum ɗaya a ciki." Salma ta ƙarasa ta miƙa masa hannu, yana kama hannun ta ji wani abu ya tsirga mata. Haka ya fito yana numfarfashi. Shi kansa gashi ya rufe masa idanu, ta dube su sosai. Me yasa aka kawo ku nan? Dattijuwan ta fara kuka. Wallahi lafiyar mu ƙalau aka kawo mu aka ɗaure mu. Ba zan iya sanin adadin shekarun da muka yi a nan ba. Tun zamanin sarautar Sarki Sama'ila. Salma ta zaro idanu. Lallai an zalunce su. Ku kwantar da hankalinku. Sarkin yanzu Sarki Saddiƙu ne. Yana da adalci, zai taimaka muku insha Allahu. Kuma daga yau ba za ku sake kwana a wurin nan ba. Za ku yi kwanan farin ciki. Ni surukar gidan ce. Zan duba lafiyar ku in kuma tabbatar da kun sami ‘yanci. Duk suka dubi juna. Tsohuwar ta ce, Saddiƙu shi yake mulkin masarautar nan? Alhamdulillahi. Allah kai ba azzalumin bawanka ba ne. Ta cika da mamakin wai sun san Sarki Saddiƙu. Salim yana isowa ya samu kowa a tsaye. Ya dubi mahaifinsa ya dawo da dubansa a gun dogarai ya ce, "Ina Salma? Ina yi muku magana, ina matata?" Duk suka yi shiru. Sadiya ta gyara tsayuwa domin tuni ta ji abin da ya faru, don haka ta cika da farin cikin dodanni sun shanye jinin Salma. Sarki ya ce su riƙe Salim kada ya shiga. Yana jin haka ya kama hanyar shiga. Suka rirriƙe shi, bai san lokacin da duk ya watsar da su ba, ya cusa kansa. A nan kowa ya fara salati, jiri ya fara ɗiban sarki wanda ya yi baya zai faɗi, aka rirriƙe shi, sannan aka buƙaci a mayar da shi gida. Har aka shiga da sarki bai san inda kansa yake ba, da alamu sumewa ya yi.
Salim yana shiga ya samu Salma cikin ƙoshin lafiya da kuma mutanen nan a gabanta. Da sauri ya jawo ta jikinsa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ƙoƙarin fitar da ita yake yi, tana ƙoƙarin yi masa bayani, amma ya ƙi sauraron ta, yana jin ta. Bata san lokacin da ƙarfi ya zo mata ba, ta fisge ta ɗaga hannu da nufin sharara masa mari, sai kuma hankalinta ya dawo jikinta. Lamarin da ya ba Salim mamaki kenan, ya kafe ta da idanu cikin mamaki. Cikin masifa take magana, hawaye yana bin fuskarta. Tana yi tana nuna mutanen da hannu. Idan an tambaye ku sai ku ce ku musulmai ne. Idan aka tambayi masarautarku sai ku ce kuna adalci. Yanzu adalcin kenan? Shekara da shekaru an kulle mutane kamar dabbobi, ko dabba ma waye ya yarda da a zalunce shi, bare mutane 'yan adam kamar kowa. Kun yarda ana raina muku wayo da sunan wai wurin dodanni? Wani dodo ne aka taɓa kai masa abinci da ruwa? Kuna da imani? Wasu marasa imanin suna gaya muku akwai tsafi a cikin gidanku? Ya ce a sanyaye. Gwaggon ce maƙaryaciya mara imani? Ta ja hancinta sannan ta gyaɗa kai. Eh, ita ce maƙaryaciya. Idan ba maƙaryaciya ba, wace ce ita? Ko da wannan aikin shine ƙarshen zamana a gidanku, zan taimake su. An ɗaure mutane masu lafiya tun zamanin mulkin Sarki Sama'ila. Ta juya tana yi musu sannu. Sai yanzu hankalinsa ya dawo kansu sosai. Gabansa ya yi wani irin faɗuwa. Yana mamakin mutane ne masu lafiya aka ɗaure su tun mulkin kakansa. Me suka aikata? Da sauri shi ma ya dawo kusa da su. Me kuka yi aka ɗaure ku haka? Ɗayan namijin ya ce, saboda baƙar zaluncin Sahura. Ta yi hakan ne don ta ga bayanmu. Kaga can? A can ƙanwarmu ta rasu, aka binne ta babu tausayi. Ya fashe da kuka, kasancewar ita kaɗai ce mace a cikinsu. Salim ya dubi wurin, haka ma Salma, duk suka dubi juna, kowannensu cike da mamaki. Ɗayan dai ya ƙi yin magana, sai tagumi da ya yi yana ta kallon Salma, har ta tsargu da irin kallon da yake yi mata. Salim ya kama mazan, ita kuma ta kamo tsohuwar. Suna fitowa suka dubi yadda jama'a suka cika. Sannan Salim ya ce, ku je ku gaya ma kowa lafiyar mu ƙalau. Daga nan aka watse, kowa da irin abin da yake cewa. Ganin mutanen nan ya jawo maganganu iri-iri. Shi kuma mai gadin aka ɗauke shi aka yi gidansa da shi. Ɓangaren baƙi Salim ya sa aka buɗe ya shiga da su, sannan ya umarci Ramma da ta gyara tsohuwar nan sosai, a sauya mata sutura. Ya umarci dogarai huɗu akan su gyara mazan, a yi musu aski, a kai musu kaya daga cikin irin kayayyakin da ake ajiyewa saboda baƙi. Ya jawo hannun matarsa tana tafe tana juyowa. Ta kasa haƙuri har sai da ta ce, wallahi ko ciwon kai ya same su sai na ba ku mamaki. Salim dai bai ce komai ba, Fulani tana ganin su. Ta haɗa duka ta rungume, ta dudduba jikinsu sannan ta ce, su waye kuka ciro? Aka ce dodanni. Salim ya zauna a ƙasa yana mayar da ajiyar zuciya. Ba dodanni ba ne, mutane ne Gwaggo Sahura ta saka aka kama su aka ɗaure. Kai, wannan matar tana bani tsoro wallahi. Gaba ɗaya bayanta duk babu wata shaida mai kyau. Fulani ta yi shiru, Salma ta zauna ta yi tagumi. Ta rasa me ke yi mata daɗi. Hankalinta yana kan mutanen da suka ciro. Ana gaya mata sarki yana can bai farfaɗo ba. Ta miƙe jikinta yana kakkarwa. Da sauri ta ce a yi mata iso. Ta koma gida ta kwaso kayayyakin taimakon gaggawa da ta ajiye ta dawo kansa. Ta yi ƙoƙari wurin dawo da shi hayyacinsa, sannan ta ce a fita a bashi wuri. Ya buɗe idanu ya ce, Salma, me ya faru da ku? Ta yi magana cikin kwantar da hankali. Babu abin da ya same mu, mutane muka samu a ciki an rufe su tun zamanin mulkin marigayi sarki. Mai martaba ya jinjina kai, barci ya kwashe shi. Sai bayan ya farfaɗo ne Fulani ta labarta masa komai. Ya jinjina kai yana mamakin yadda za a yi Gwaggo ta yi wannan aikin. A lokacin aka shigo da su wurin sarki, yana ganin ta ya kafe ta da idanu. Ya kasa samun nutsuwa har sai da ya tattaka ya isa gare ta. Ta kamo hannayensa ta ɗora a fuskarta ta fashe da kuka. Ni ce mahaifiyarka, ni na haife ka ba Sahura ba. Duk mutanen ɗakin aka saki baki ana kallon ta. Salma ta ware idanu cike da al'ajabi. To, ta yaya aka haihu a ragaya? Ta tambayi kanta. Sarki ya kafe ta da idanu. Kamanninsu ya fito sosai, duk da akwai tarin wahala a tattare da su. Ta nuna masa waɗanda suke zaune su biyu. Waɗannan ‘yan uwanka ne.
Ga yayanka nan, ta nuna wanda Salma take ta kallo. Kan kowa ya kulle, musamman ma sarki. Ta yaya za a yi a ce bai taɓa sanin ba Gwaggo ce ta haife shi ba? Sarki ya dubi wanda aka kira da yayansa, kawai suka runguma juna. Yayansa ya goce da kuka, shi kaɗai ya san me yake yi masa ciwo. A lokacin Inna ta iso sashen Fulani, domin tun da Fulani ta kira ta, hankalinta ya gaza kwanciya. Babu wani ƙarin bayanin da ta yi mata, sai sunan Salma da take faɗi. Jakadiya ce ta yi mata iso a falon da suke. Da sallama Inna ta shigo, sannan ta zube tana kwasar gaisuwa a wurin Mai Martaba. Ko alama bata kalli su waye a wurin ba, wanda aka kira da yayan sarki. Yana jin muryarta ya juyo da sauri, ya kafe ta da idanu. Sakina? Inna ta ji wani irin tsirga jikinta ya tashi. Ta ɗago a razane domin babu wanda ya san asalin sunanta idan ba danginta da mijinta ba. Hashimu, ta kira sunansa tare da miƙewa tsaye tana dubansa. Dama kana raye? Ina ka shiga ka bar mu? Ta fara shashsheƙa. Salma ta miƙe a razane tana duban su. Baba, ta kira sunansa. Ya juyo da sauri yana kallonta. Wannan ‘yarmu ce ko? Ta gyaɗa kai. Da sauri Salma ta ƙarasa gurinsa tana kuka mai taɓa zuciya. Nan kowa ya sake ruɗewa. Sarki ya lumshe idanu, sai yanzu abubuwan da yake ji a kan Salma tun ɗora idanunsa a kanta ya bayyana. Tabbas Salma jininsa ce. Diyar babban yayansu Kwakwazon Gwaggo ne ya dawo da kowa duniyar tunani. Har an isa in saka doka wata ta ci gaba da karya doka na? Yau ko waye uban Salame sai ta bar gidan nan, tunda ba gidan ubanta ba ne. Malam Hashimu ya sake riƙe Salame ya kuma ba ta amsa. Kin dai mance ne, wannan gidan su Salamatu ne, sai dai ko ke ce za ki nemi inda naku gidan yake. Gaba ɗaya kowa ya sake daskarewa a tsaye. Salim ya rungume hannu yana kallon ikon Allah. Gwaggo Sahura kuwa saboda tsananin gigicewa bata san lokacin da ta yi zaman 'yan bori ba. Tun lokacin da mai gadin wurin ya kira ta ya sanar mata da abin da ya faru, ta shiga tashin hankali. Yau asirin da ta yi shekara da shekaru tana rufewa, Salama ta shigo rana guda ta tone shi. Wannan ita ake cewa tsumagiyar kan hanya. Babu wanda bata fyaɗe ba. Gwaggo Salaha ta nuna Gwaggo Sahura da hannu. Kin cuce ni, baƙar azzaluma. Allah ya la'ance ki Sahura. Kin cutar da rayuwata don kawai saboda kishi da mulki. Duk kin gama shekarun cikin jin daɗi. Yau kuma jin daɗinki ya zo ƙarshe. Inna Sabuwa ta taɓa baki. Yau dubunki ya cika. Da idanuna na gansu ita da Hajiya Safina. Sun fito daga gidan boka da yamma sosai suka nufi wani daji. Ina biye da su suka yanka wani jinjiri wanda maƙwabciyarmu ta haifa. Wallahi jinjirin nan yana kuka. Babu imani suka yanke wuyansa, suka tara jinin a wata baƙar tasa, sannan suka haƙa rami suka binne. Ihun da na yi shi ya tona min asiri. Na gudu ina kyarma. Suka biyo ni har gida suka yi mini gargaɗi akan muddin na gaya wa wani sai na bar duniyar. Don haka ba zan taɓa yin mamaki akan duk abubuwan da aka ce sun aikata ba. Nan fa idanun Gwaggo Sahura ya raina fata, ƙafafunta suka kama rawa. Ta dinga zazzare idanu tana cewa, Salaha kin fito? Na ce kin samu sake fitowa duniyar tamu? Kin dawo a karo na biyu kenan ko? Hashimu, Salihu, duk kun fito ko? To sannunku da zuwa. Salim ya gyara tsayuwa domin ganin komai yake yi kamar a fim. Shi kuwa Mai Martaba ya ƙosa ya ji ta yadda aka yi har Gwaggo Sahura ta kasance ba mahaifiyarsa ba. Ku zazzauna don Allah. Mai Martaba ya ba su umarni. Shi ya zaunar da wacce aka kira da mahaifiyarsa. Ita kuwa Salma ji take yi bata taɓa son wani halitta a rayuwarta ba.